Daga ƙarshe, Abale ya nemi afuwar Aminu J Town. Daga ƙarshe dai, fitaccen matashin jarumi a masana'antar Kannywood, wato Daddy Hikima, wanda ake wa laƙabi da Abale, ya haƙura ya ajiye duk wani fizge-fizge da razane-razane da tada jijiyar wuya, ya nemi afuwa a gurin Aminu J Town dangane da kutuntuma masa ashar ɗin da ya yi da kuma zafafan kalaman da Abalen ya faɗa a kan J Town ɗin. Da farko dai, wato a wancan bidiyon na farko, Abale a fusace ya fito ba da limana da nutsuwa da kwanciyar hankali ba, inda ya aika wa Aminu J Town kakkausan saƙo, ciki har da kutuntuma ashar da kuma zazzafan alwashin da Abalen ya yi cewa duk inda Aminu J Town yake a duk faɗin duniya zai bi shi ya kama shi ya kuma yi masa dukan tsiya, wato dukan kawo wuƙa. Kuma kamar da yadda aka sani, Abalan ya aika wa Aminu J Town wannan zazzafan saƙo ne saboda kalaman da J Town ɗin ya yi akan sadakar shinkafa ko kuma kyautar shinkafa da Abalan ya karɓa a gurin jarumin Kannywood Nuhu Abdullahi, wato wanda ya taka rawa a matsayin Mahmud a farkon shirin Labarina. Kuma kamar da yadda aka sani, shi ma Nuhu Abdullahi ya karɓo tarin shinkafar ne daga gurin mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. A dalilin karɓar wannan sadakar shinkafa da Abale ya yi, shi ne yasa Aminu J Town ya fito ya yi magana cewa tabbas Abale ya zubar da girmansa, ya zubar da mutuncinsa, saboda ta ko'ina ya fi ƙarfin wannan sadakar shinkafa da ya je ya karɓa. Kalaman da Abale ya yi da kuma zagin da yawa Aminu J Town ya janyo wa Abalan sabuwar tsana da ƙyama a gurin mutane, inda ta ko'ina akan TikTok aka buɗe wa Abalan wuta. Martani dai mai sunan martani babu irin wanda Abale bai sha ba a dalilin kalaman da ya yi akan J Town, har ma sai da aka fara haɗa wasu bidiyoyi na tsokana da zolaya aka ba wa Abale sarauta ta sarkin shinkafa na ƙasar Hausa, wanda duk ana yin hakan ne domin a kular da Abalan a bashi haushi. To Abale dai yanzu ya duba, ya lura, ya kalla cin mutunci da cin zarafi da wulaƙancin da ake masa ya yi yawa, kuma ba a ɗauko hanyar dainawa ba. Hakan yasa ya fito yanzu da sabon salo, wato ba irin wancan salon nashi da ya fara yi na farko ba, na zara ido da cin magani da huci kamar zai ci babu, inda ya bayyana fusatarsa da ƙufularsa a fili. A wannan karan Abalin ya fito cikin raha da lumana da walwala da kuma sanyin rai da sanyin zuciya, inda ya ba wa Aminu J Town haƙuri. Sannan su ma sauran 'yan TikTok da suka sako shi a gaba suka buɗe masa wuta, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Abalan su ma ya kalle su ya kuma ba su haƙuri.
Yawwa, to ana tafa iya ne as usual. I am Daddy Hikima. Wannan satin mun bawa gajoji gado, TikToker, content creator, ana ta gwagwarmaya, ana ta kai kawo, ana ta busy, ko ina ka duba sai ka gamu. So wasu daga cikin su ma sai zagin suke so, amma dai I forgive all of you. And kusan ma ina ji har rago na ciwo da clear rice. So joking apart, a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi, wanda ɗan adam ne ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above the mistake. Na yi kuskure, musamman ma portion ɗin da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya, kuma na karɓi kuskure na, wanda washegarin ranar da abin ya faru shi kanshi J Town ɗin ya bani haƙuri. Kuma to tun da dai ya bani haƙuri, tun da ai ba shi ɗan ba ne ni, to na haƙura, komai ya wuce. Dama raina ne ya ɓaci a lokacin, ban yi tunani ba na gajanci, kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci ka yanke hukunci, dole za ka iya yin kuskure. So wannan ya faru. So ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi, waɗanda suka kira wani, wasu sun zo har inda nake. So ni ma na san na yi kuskure gaskiya, is a mistake. So na karɓi gyara and ba kuma don wani abu ba, dan dai na san ban yi daidai ba ne ba. And daga cikin waɗanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues, Nigerian nurses, ƙungiyoyin nurses na Najeriya da malamanmu da waɗanda muke aiki a asibiti, our clinical instructors, Sun nuna rashin jin daɗin su sosai, so ina mai bayar da haƙuri. So gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba. Sai mutane na Kannywood, Aisha Ali Tsamiya, Ali Nuhu, an fara dawa da raguwar abokanai na, so ina mai ba ku haƙuri. Sai shugaban nurses na Kano, so ina ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wayanda muka yi karatu, and sun ji rashin daɗi, ina mai ƙara ba ku haƙuri. Sai still dai kai J Town ne mai maka, ina baka shawara da nasiha ka gyara gadinka, because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka kawo dai kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin irin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee, yau maka sani, gobe kuma sai gari ya waye. Sai jonika na gwari, yan aji shida, masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba, ina mai ba ku haƙuri na janye takun ganiya. To gajanci dai ne, na riga na fara yin gajanci, domin da ban je wajen wanko wannan shinkafar ba, duk wannan sama da ƙasan duda ba za a yi ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin ɓacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma, yacce kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana ta yi no gajancewa akan harkar nan, da a ce akan sabgar tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ko zaɓe kowa ya dala a ɗan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyautata ƙarshen da rabbana.
Wasu suna ganin cewa Abale ya ji uwar bari ya ga ba haza, shi yasa ya fito ya bada wannan haƙurin, amma ba dan yana so ba ne. Inda wasu kuma suke ganin cewa a'a, Abalen ya bada wannan haƙurin ne domin kawai neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma lumana. Fitaccen ɗan TikTok CP on Top ya jinjina wa Abale ya kuma yaba masa akan wannan haƙuri da ya fito ya bayar a bainar jama'a. Inda CP on Top ya ce ba kowa ne irin haka za ta faru kuma ya iya fitowa a bainar jama'a a gaban kowa da kowa ya ba da haƙuri. Irin wannan kyakkyawan halin ba kowa ne ke da shi ba sai wane da wane, in ji CP on Top.
Wato a cikin 'yan fim ɗin ma, a 'yan Kannywood, ba kowa ke da hankalin Dadi Hikima ba. Ba kowa ne abu zai faru da shi irin wannan na kwanan nan kamar yadda ya faru da Dadi ba, ya fito ya ce a yi haƙuri, ransa ne ya ɓaci. Ya ba wa masoyansa haƙuri, ya ba wa abokanan aikinsa haƙuri, ya ba wa iyayen gidansa haƙuri, ya ba wa masoyansa haƙuri. Dadi, na rantse da Allah, ni a kanan kaina, ni CP on Top, na san ranka ne ya ɓaci. Na rantse da Allah na san ranka ne ɓaci ka fito kai wannan bidiyon. Ni kuma abin da yasa ne bidiyo akan wannan matsalar, wallahi na maguzawan da kai. Wallahi na maguzawan da kai ne yasa ne magana akai. Kuma gashi yanzu a cikin bidiyon ka wanda kai ɗin nan ka tabbatar da cewa ranka ne ɓaci haka na maguzawa. To tunda har abin nan an sulhunta, ba wai sulhu ba, an yi magana tsakaninka da Amin J Town kuma ya wuce, a yi haƙuri. Yan TikTok, mu a matsayin mu na yan majalisar zartarwa na TikTok, mun haramta ci gaba da yin wannan magana ta shinkafa. A koma wani topic din, a koma wani topic din, saboda wallahi ma mun san Dadi ba halinsa ba ne, sannan ilimin sa ya wuce nan. Kun gane? Kawai da rai yana ɓaci, musamman shi da ba dan media ba ne, dan fim ne, bai saba sanin comment na yan media ba, dan fim ne. Kun gane? Bai ɗauki yanda media take yanda muka santa ba. Dan haka yan TikTok, da Allah a kiyaye maganar nan. Wani declare rice da ake yi da waye waye, shinkafa waye, mu tsayar da maganar iyana, maganar ta kare. Kuskure ne, babu wanda baya yi. Mu ma nan duk mun yi kuskure a baya, kuma an kawo topic ɗin nan TikTok an tattauna shi, kuma yanzu ya wuce. Mu ma mun kawo na mutane da yawa an tattauna ya wuce, to wannan ma ya wuce. Dadi Hikima, Allah ya baka haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Al'umma, abin da kuka yi ba ku yi daidai ba, kowa ya fito ya ba da haƙuri gaskiya.